الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin wuraren da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana rangwame saboda rahamansa da jin ƙansa gare mu, ya sanya mana hanya mafi sauƙi domin mu sauke abin da ya ɗora mana, shine yin taimama domin sauke abin da ya wajabta yinsa da tsarki. Kamar yadda muka sani, wasu abubuwa a addini, a shari'a, a ibadoji da muke da su, wajibi ne kafin mutum ya aikata su sai ya zama yana da tsarki. Tsarkin nan sawa'un na wanka ne ko kuma na alola. Allah madaukakin sarki bisa rahamansa ya sanya mana wasu abubuwa wajibai, sannan kuma sai ya sanya mana wasu abubuwa suka kasance mana tamkar mafita ne akan waɗannan abubuwan da ya ɗora mana. In kaza bai yiwu ba, a koma kaza. In kaza bai yiwu ba, ka koma kaza. Saboda mene? Duk tausayawa ne na Allah Maɗaukakin sarki gare mu, domin kar ya zama ya sanya mana tsanani a cikin addinin mu, kamar yadda dama ya gaya mana cewa a cikin littafinsa mai tsarki cewa bai sanya mana tsanani a wannan addini ba, wadda a cikin Suratul Ma'ida in mutum ya koma zai ga wannan hakika ɗin. Taimama wata hanya ce da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta domin sauƙaƙewa bayi yadda za su bauta masa. Kamar yadda muka sani, salloli biyar wajibi ne a kullum, abin da ya shafi azumin Ramadan da sauran abubuwa waɗanda ba zai yi mutum ya yi su ba sai yana da tsarki, sai yana da alola. Wani lokacin kuma alola ba zai yi ba sai mutum ya yi wanka. Dole tsarkin mutum yana tsaye ne akan wanka. Misali, wadda yake da janaba ko macen da take da haila ko sauran abubuwan da suka yi kama da haka, waɗanda suna buƙatan imma mutum ya yi wanka ko kuma ya yi alola. To a ire-iren waɗannan yanayoyi da muke samun kanmu a kulli yaumin, imma mutum ya zama sallah ya fuskance shi ko kuma azumi, azumin na wajibi ne ko na nafila ko hajji ko ma abin da ya yi kama da haka, wasu abubuwa suna biyowa ta kan mutum ya zamana cewa Allah ya wajabta masa a wannan muhalli ɗin abin da yake kansa shine wanka ko kuma yin alwala. To sai ya zamana cewa shi kuma a ƙashin kansa ba zai yiwu ya yi wanka ba ko ba zai yiwu ya yi alwala ba saboda wani dalili nasa. Tunda kamar yadda muka sani, wani lokaci zai iya yiwuwa mutum misali a cikin sanyi musamman, zaka ga cewa mutum in ya sanya ruwan sanyi a jikinsa ya yi wanka zai iya sababa masa mura, mura zai iya kawo zazzaɓi, zazzaɓi kuma zai iya sanya masa tsanani a cikin rayuwansa wadda la'alla ma ba a sani ba, la samaha Allah ya zama ya kawo ƙarshen rayuwansa ko kuma ya bashi wahala. To sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce bai sanya mana wahala a cikin wannan addinin ba. Ta ya za a yi mu haɗa waɗannan abubuwa biyun? To wannan za mu haɗa shi ne ta yadda in muka buɗe tunaninmu za mu ga Allah ya shar'anta mana taimama, ya sanya mana taimama domin aiwatar da ibada. Sai dai abun da muka rasa sani shine a yaushe ne, a wani wuri ne ake yin taimama. A wasu wurare ne mutum ya halatta ya ƙi yin wanka saboda wani dalili, ko kuma ya ƙi yin alwala saboda wani dalili, ya yi taimama, ya yi sallah ko ya yi azumi ba tare da wani matsala ba. Waɗannan wuraren da za mu yi bayani a kansu su ne wuraren da mutum zai iya yin taimama maimakon wanka, ko kuma wuraren da mutum zai iya yin taimama maimakon alwala, ko kuma maimakon wanka da alwala. Ya zama na cewa mutum bai da bukatan sai ya sa ruwa a jikinsa, kawai zai bugi ƙasa ya yi taimama, ya yi sallah ba tare da matsala ba. Waɗannan wurare kuwa muna da wurare waɗanda sun kai guda shida ko sama da haka, wadda wuri na farko shine idan ya zama na cewa ba mutum bai da ruwa a inda yake, kuma bai da hanyar da zai iya samu ruwa, babu ruwa a wannan wurin. In ya rasa ruwa, maimakon ya tsaya ya yi ta tara sallah a kansa wadda yana aikata haramun, saboda in dai lokacin sallah ya shiga dole ne a kowane yanayi mutum ya yi sallah, sawa'un akwai ruwa ko ba ruwa. Inda ruwa mutum zai alwala ya yi sallansa, amma in ba ruwa, wannan shine wuri na farko da ya halatta mutum ya yi taimama. Shine sai mutum ya bugi ƙasa ya yi taimama, ya yi sallansa ba tare da wata matsala ba. Wannan muhalli na farko kenan. Zai iya yiwuwa kuma ya zama da cewa a'a, akwai ruwan, shine ba zai iya kaiwa zuwa ga ruwan ba. Misali, zaka ga cewa wani lokaci mutum yana tafiya a hanya ko a wani wuri ko ya yi tafiya, ga ruwan yana kallo a cikin rijiya misali, tunda muna amfani da rijiyoyi musamman a Najeriya, zaka ga cewa mutum ga ruwan yana kallo a rijiya amma bai da gugan da zai ɗebo ruwan. To kaga ba zai yi ya shiga ya yi alwala ya fito ba, ba mamakin ya shiga ya makale ya kasa fitowa. To kaga a wannan wurin akwai ruwan ba babu ba, amma ya halatta mutum lokacin sallah yayi taimama, yayi sallah A wannan muhalli ɗin ba tare da wani matsala ba, bai da buƙatan sai ya sa ruwa, sai ya nemi ruwa tunda babu, ko kuma ba zai iya kaiwa zuwa ga ruwan ba. Wani lokaci ma zai iya zama ga ruwan yana kallo, zai iya kaiwa zuwa gare shi, amma zai iya yin taimama. A wani lokaci ne wannan? A lokacin da misali ya zama na cewa wurin da yake ɗin misali wuri ne na ba musulmai ba ne, kuma misali sun san cewa a sallah zai yi, sai suka sa masa wani kuɗi da ba zai iya biyan wannan kuɗin ba, imma saboda bayi da shi, ko kuma a wannan kuɗin in ya biya, ko duk da yana da shi ɗin, in ya biya zai iya shiga matsala ko kuma zai iya zama masa barazana wa rayuwansa. To wannan ya halatta ya ƙi amfani da wannan ruwan, ya ƙi sayan ruwan, ya je ya yi taimama hankalinsa a kwance ba tare da matsala ba. Wannan kenan. Sannan kuma baya ga haka akwai wani wuri ɗin wanda yake ya halatta mutum ya yi taimama. Na biyu shine misali in ya zama na cewa mutum yana tsoron in ya yi taimama ɗin nan, abun da zai iya biyowa baya shine zai iya sanya masa rashin lafiya. Zai iya sanya masa rashin lafiya. Misali yana da gyambo a jikinsa ko yana da ƙuna ko abun da ya yi kama da haka, wadda idan ya sanya ruwa a jikinsa da unwanin alola ne ko da unwanin wanka, to wannan zai iya sabbaba masa in ma ya zama na cewa ciwon ya koma baya ya ƙi warkewa da wuri, ko kuma ya zama na cewa ya sabunta ciwo ko ya samar da ciwon. Tunda kamar misalin da na bayar a baya na mura, kaga wannan mutum lafiyansa ƙalau, amma ya san cewa inda ya yi wanka tabbas tabbas zai iya sanya masa mura, wadda mura kuma zai iya sanya masa zazzaɓi misali, wadda kaga zai jawo kansa rashin lafiya. To wannan a wannan wuri din ya halatta yayi taimama ba tare da wani matsala ba. Sawa'un kuwa ba bambanci kenan, ya zama na cewa in yayi taimaman, ai in yayi wankan ko in yayi alolan, rashin lafiya ne zai samar masa, ko kuma a'a yana da rashin lafiyan zai ƙara ci gabantar da rashin lafiyan ne, ya zama rashin lafiyan ya tsananta kenan. Shi ma wannan wanka ko alwala ya faɗi a kansa, abin da zai yi shine taimama. Wannan wuri na biyu kenan. Sannan wuri na uku kuma idan ya zama na cewa mutum yana cikin tafiya ko kuma ko da yana gida ne, amma muhimmi abun duba shine in ya zama na cewa yana tsoron kishi, abun da yake da shi na ruwa a tare da shi yana tsoron ya yi amfani da shi domin bai da hanyar wani ruwa ɗin, bai da hanyar da zai samu wani ruwa, sannan kuma yana tsoron in ya yi amfani da wannan ruwan zai iya shiga cikin kishi da zai iya samar masa da matsala, kuma bai da hanyar wani ruwan, ko kuma ba ma shi kansa ba, la'alla iyalinsa ne, ko kuma wani abu da yake ta'allake da shi wadda wannan ruwan akwai buƙatan ya bar shi ya ba su su sha saboda kishi. To a wannan wuri ɗin zai iya ajiye wannan ruwa ɗin, ya nemi ƙasa mai tsarki ya buga, ya yi taimama, ya yi sallah ba tare da wani matsala ba. Ba sai ya yi wanka ba, ba sai ya yi alwala ba. Zai iya yin wannan taimama ɗin. Taimama kamar yadda muka sani yana iya zama maimakon wanka, yana iya zama maimakon alwala. Zai yi taimama maimakon wanka inda wanka a kansa kenan, zai yi taimama kuma maimakon alwala inda alwala a kansa. In ma duka biyu ne zai iya haɗawa, taimama maimakon wanka da alwala ɗin. Wadda wannan bayani akan yadda ake taimama, abun da ya shafi maimakon wanka ko maimakon wanka da alwala, zai zo a nan gaba insha Allah ta'ala. Wannan muna bayani ne akan wuraren da ya halatta mutum ya bar wanka ko alwala ya yi taimama. Wannan wuri na uku kenan. Sannan kuma muna da wasu wuraren wadda shine misali idan mutum ya zama na cewa ruwan da ke tare da shi yana da ruwa ba bai da shi ba inda yake, sai dai wannan ruwan yana so ya tsarkake tufafinsa ne saboda a tufafin akwai najasa, ko kuma yana so ya tsarkake jikinsa saboda a jikinsa akwai najasa domin ya yi sallah. Tunda lokacin sallah yayi, akwai buƙatan ya tsarkake jikinsa da tufafinsa, ya zama na cewa jikinsa da tufafinsa ba su da najasa. To sai ya zama na kuma ruwan da yake da shi zai iya tsarkake jikin ne da tufafin kawai, ba zai ishe shi yayi wanka ba, ko kuma ba zai ishe shi yayi alwala ba. To kaga a wannan yanayi din ya halatta ya wanke tufafin, ya tsarkake tufafin kenan, ko kuma ya tsarkake jikinsa, sai ya zama na cewa tunda ba wani ruwan sai ya yi taimama ya yi sallansa ba tare da wani matsala ba. Wannan kenan. Sannan kuma in ya zama na cewa akwai wani wurin da zai iya yiwa mutum ya bar wanka ko kuma ya bar alola ya yi taimama. A ina zai iya zama akwai ruwan a inda yake, amma ruwan na sata ne misali, ko na ƙwace. Mutum ka zo ka samu ga ruwa nan, amma ruwan nan ruwan wani ne aka ƙwace, ko kuma ruwan wani ne ka ƙwace. To wannan ruwan ƙwace ba a alwala da shi, ba a wanka da shi domin a yi sallah, saboda ba a bautawa Allah ta hanyar saba masa.
Wannan ruwan ƙwace bai halatta ka yi wanka da shi ko ka yi alwala da shi ka je ka yi sallah ba. To a wannan wurin in ya zama na cewa ruwan na sata ne ko na ƙwace ne, to kana iya barin ruwan ka yi taimama ka yi sallah ba tare da matsala ba. Ko kuma ya zama na cewa ga ruwan misali na rijiya ne, sai dai matsalan da aka samu shine gugan da zaka ɗebo ruwan da shi na ƙwace ne. Ka samu yara suna jan ruwa ko kuma ka samu wani yana jan ruwa yana amfani da gugansa, kawai saboda gadaran sallah zaka yi sai ka ƙwace. To wannan bai halatta ba. Sannan kuma idan ya hana ka, ka tambaye shi ya hana ka, kaga wannan baka da hanyar da zaka ɗebi ruwan, kaga zaka koma wancan muhallin da muka yi magana a kansa. Sai zama a wannan wurin ma ya halatta ka bar amfani da ruwa, ka yi amfani da ƙasa, ka samar da tsarki, ka kuma yi sallanka. Sai zama ka yi taimama kenan. Wannan ba tare da wani matsala ba. Sawa'un ruwan ne na haramun ko kuma abun da za a zuba ruwan a ciki shine na haramun, butan ne ko kwano ne ko kuma guga ne ko kuma shi kansa ruwan, in dai suka zama na ƙwace, to ya halatta ka mai da su gefe, ka yi amfani da ƙasan da Allah ya halatta maka, ka yi taimama ka yi sallah ba tare da matsala ba. Sannan wuri na shida da mutum yana da hali, yana da dama, Allah ya ba shi iko da kuma dama ya shar'anta masa taimama, shine ƙurewar lokaci. Wannan mas'ala ɗin ta fi faruwa musamman a lokacin sallan asuba, saboda yawanci ana bacci, kuma a lokacin ma musamman bacci ya fi daɗi. To a wannan yanayi ɗin idan ya zama na cewa musamman mutum ya tashi da safe, bai tashi da asuba ba saboda daɗin baccin asuba misali, ko wani dalili ya sa bai iya tashi da asuba ba, to a wannan muhalli ɗin sai in ya zama na cewa ya farka daga bacci, sai dai da ya farka daga baccin nan sai ya ga saura misali minti 3 rana ta fito, ko saura minti 5 rana ta fito misali, sannan kuma akwai wanka a kansa, kuma ya san cewa ba zai yiwu, ba zai iya yin wanka a minti 5 har ya zo ya yi sallah ba, rana za ta fito. Ina ba da misali ne da sallan asuba, musamman duba zuwa ga cewa an fi samun wannan matsalan a sallan asuba. Duk da sauran sallolin ma ya halatta, azahar, la'asar, magriba, isha, duk ya halatta in dai aka samu ƙurewar lokaci, to ya halatta ka bar amfani da ruwa ka yi amfani da ƙasa ka je ka yi sallah ba tare da matsala ba, saboda muhimmancin yin sallah akan lokaci. Yanzu misali kamar yadda nake faɗa, in ya zama na cewa ka farka a makare, kaga cewa rana tana gab da fitowa, lokacin da kake da shi ba zai yiwu ka je ka yi temam ai ka yi wanka ka zo ka samu ka yi sallah akan lokaci ba, rana za ta fito. Ko kuma ba zai yiwu ka yi alola ka zo ka yi sallah akan lokaci ba, rana za ta fito. To a wannan wurin abun da za ka yi kawai shine ka nemi ka je ka bugi ƙasa ka yi temama, sannan ka zo ka yi sallanka ba tare da ka yi wanka ba, ba buƙatan wannan wankan, sannan kuma ba buƙatan alola ɗin, in ba zai ishe ka ka yi wanka ba ko ba zai ishe ka ka yi alola ba kenan. Amma misali in zai, kamar yadda muka sani, wankan janaba yana iya ɗauke alola. To in dai kana da lokacin da zaka iya yin wanka, to zaka iya yin wankanka, ka yi alola, ka zo ka yi sallanka. Amma in ya zama na cewa lokaci ya ƙure, lokacin da kake da shi da ya rage na sallah ɗin bai kai ba za ka samu daman zuwa ka yi wanka ka zo ka yi sallah ba, ko kuma ba zai ishe ka ma ka yi alola ka zo ka yi sallah ba, to kawai ka yi temama ka zo ka yi sallanka akan lokaci ba tare da wani matsala ba, kuma sallanka ta halatta ta inganta ba tare da matsala ba. To kaga waɗannan wuraren. Sannan sallan azahar ma yana haka ne. In misali wani abu ya ɗauke ka, bacci ne ya ɗauke ka, misali kana bacci sai ka farka, sai ya zama ka samu bai wuce minti 5 ba misali rana ta faɗi, ko kuma bai wuce minti 10 ba misali rana ta faɗi. Sannan kuma kai sallanka ka sani cewa kana yin sallah ne minti biyar biyar kowace raka'a huɗu misali, kaga kana da minti 10, sannan kuma kana da azahar da la'asar. Sannan ba zai iya yiwa ya zamana cewa ka gabatar da wannan sallah naka a cikin ka je ka yi wanka sannan kuma ka zo ka yi azahar da la'asar akan lokaci ba. To a nan kaga a wannan muhalli din za ka iya yin temama ka zo ka yi sallah ba tare da matsala ba. Sai dai kuma kamar yadda muka sani shine, in dai misali zai iya yiwuwa ka samu ko da raka'a biyu ne a cikin akan lokaci, to za ka iya yin tsarki na ruwa, ka yi wanka kenan ko ka yi alola, sannan ka zo in ka samu raka'a biyu a cikin lokacin sallah, to daidai yake da ka yi sallah akan lokaci ɗin. To amma in ya zama na cewa lokacin da kake da shi ba zai ishe ka ba, to wannan ya halatta ka ajiye wanka a gefe ko ka ajiye alola a gefe, ka nemi ƙasa ka buga ka yi taimama, sannan ka je ka yi sallanka a kan lokaci ba tare da wani matsala ba. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin masu muhimmantar da lokutan sallah Duba zuwa ga cewa lokacin sallah muhimmi ne, kamar yadda muna da hadisan da suka tabbatar da cewa muhimmancin sallah akan lokaci yana da muhimmanci mai girman gaske wadda hankali ba zai iya tunano shi ba. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu yin sallah akan lokaci, kuma ya karɓi ibadunmu, ya kuma ƙara mana ƙaimi wurin neman ilimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.